Ya siyi abincin, sannan kuma zai biya Garba da abincin idan abincin ya zo hannunsa. Yanzu an gane? In ba gane ba, shikenan, iya abin da zan iya bayyana. Ka gani, ba da kuɗin zai biya ba, shi da ma ai rance karɓa wajen Garba, sai ya biya Ibrahim, tare da cewa Ibrahim abincin bai mame ba, bai zo hannunsa ba, sai ya sai abincin. Saboda haka in abincin ya zo, zai ɗiba a ciki ya biya Garba mai wancan kuɗi nasa. Takarda ce, sai kuɗi da aka bawa shi Ibrahim. An fahimta? Sai Ibrahim sai ya ce wannan haramun ne. Ai tun daga nan abincin ya mai ne ya yi tsada, ai tun daga nan ya yi hawan hawa, ya yi daraja. Kaga ya yi tsada. To gudun wannan tsadar ake a cikin al'umma, shi yasa aka haramta yin wannan cinikin. Qala Maliku, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana allazi la ikhtilafa fihi annahu man ishtara ta'aman burran aw sha'iran aw sultan aw zurratan aw dughnan aw shay'an min al-hubub al-qitniyya aw shay'an mimma yushbihu al-qitniyya mimma tajibu fihi az-zakatu aw shay'an min al-udmi كلها الزيت والسمن والعسل والخل والجبن والشيك واللبن وما أشبه ذلك من العدم، فإن المبتاع لا يبيع شيئا من ذلك حتى يقبضه ويستوفيه. Kaji ka'ida amma wannan shine ka'idar. Imam Malik ya ce al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da yake malamai sun yi tarayya a kansa, babu saɓani na ittifaqin malamai. Kaga babu saɓani bisa ittifaqin malamai, inji Imam Maliku, allazi la ikhtilafa fihi, babu saɓani a wajen malaman mu, annahu man ishtara ta'ama, cewa duk mutumin da ya sai abinci burran, burru ne ma na burr, muna da shi, alkama mana, ana ce mata ƙamhu, ana ce mata burru, alkama, au sha'iran ko sha'ir. Sha'ir kuma ba mu da shi anan, sai ka je Saudiya. Sha'ir. Au sultan, ba mu da sult, shi ma sai ka je Saudiya, anan dai ba mu da sult. Au zurratan ko zurratu, ma ma'ana zurra? Zurra ya ake kira zurra? Kana da ita ai. Dawa. Au duhunan, ma ma'anar duhun? Gero ko gero. Au shay'an min al-hubub al-qitniyya, ko kuma wani abu daga cikin ƴaƴan wato shuka wanda yake na abinci, wanda yake abinci ne, banda riɗi.